Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi tayin baiwa Harry Kane, ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, tayin fam miliyan 300,000 duk mako domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Idan har ƙungiyar ta samu damar sayen kaftin ɗin na Tottenham, Kane, to zai zama ɗaya daga cikin masu karɓar albashi mafi tsoka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Haka shi ma Kane ɗin, idan ya amince da kwantaragin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gabatar masa, to zai samu ƙarin fam 100,000 a kan kwantaraginsa da ke samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Kaftin ɗin na tawagar ƙwallon ƙafa na ƙasar Ingila ya ci ƙwallaye 26 a dukkanin wasannin da ya fafata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Kuma ɗan wasan ya zira ƙwallaye 24 a gasar cin kofin Premier League na ƙasar Ingila. Har ila yau, kocin Manchester United Erik ten Hag na shirin ɗauko wani sabon ɗan wasan gaban a lokacin ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila na kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Kalvin Phillips, mai shekaru 27. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ɗauki ɗan wasan ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da ke ƙasar Ingila a shekarar da ta gabata. Ɗan wasan ya rasa gurbin fafata wasanni akai-akai ƙarƙashin jagorancin kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Pep Guardiola, inda ɗan wasan ya bayyana ra'ayinsa na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin komawa ta ƙungiyar a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Tuni dai Liverpool ta fara shirye-shiryen ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta tattauna da ɗan wasan gabanta na ƙasar Belgium Romelu Lukaku, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kuma za ta tambayi ɗan wasan mai shekaru 29 ko yana son ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙarƙashin jagorancin kociyan da za ta ɗauka Mauricio Pochettino, kamar yadda rahotanni suka ta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sha'awar sayan golan ƙasar Kamaru Andre Onana mai shekaru 27 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kuma za su yi amfani da golan Sipaniya Kepa Arrizabalaga mai shekaru 28 a wani ɓangare na cinikin. A nan kuma, ɗan wasan tsakiya na ƙasar Holland Ryan Gravenberch, wanda ake alaƙanta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ya ce yana son ƙara buga ƙwallo a Bayern Munich a kakar wasa mai zuwa, kuma ɗan wasan mai shekaru 20 zai jira ya ga abin da zai faru a kulob ɗin a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United za ta yi tunanin sayar da ɗan wasanta na ƙasar Faransa Allan Saint-Maximin mai shekaru 26 a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, raunin da Reece James yake yawan samu na iya tsaida ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga sha'awar ta na neman ɗan wasan bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, ɗan wasan mai shekaru 23 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma, Manchester United na dab da ƙulla yarjejeniya sabuwa da ɗan wasanta na ƙasar Sipaniya David De Gea mai shekaru 32, wanda ya daɗe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. RB Leipzig ta yi watsi da kwantiragin ƙarshe ga ɗan wasan ƙasar Sipaniya Dani Olmo, wanda kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Amma ƙungiyar ta Jamus za ta nemi sayar da ɗan wasan mai shekaru 24 a wannan ƙarshen kakar. Ɗan wasan na da kwantiragin shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. A nan kuma, ana sa ran ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes ba zai buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba. Akwai shakku akwai yiwuwar ɗan wasan hakan ma ba zai buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ba. Ɗan wasan da ya samu rauni a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a wasan FA da suka fafata a ranar Lahadi. A yau Laraba, Za a ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin Premier League da ke ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za su fafata a misalin ƙarfe 7 na 7 da ƙarfe 7:45, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ƙarfe 7:45 agogon Najeriya. Sai babban wasa da za a fafata a wannan makon shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Za a fafata wasan da misalin ƙarfe 8 agogon Nigeria, Niger, Kamaru da Chadi. Za a fafata a gasar Premier League a gobe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, duka a gasar cin kofin Premier League da ke ƙasar Ingila. Idan muka tsallaka ƙasar Spaniya, a yau za a fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, sai wasa tsakanin Getafe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria da misalin ƙarfe 6:30, sai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche ƙarfe 9 agogon Najeriya, sai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya. Idan muka tsallaka ƙasar Italiya, za a fafata a wasan Coppa Italia a wasan semi-final tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ƙarfe 8 agogon Nigeria, Niger, Kamaru da Chadi.